To fa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da warhaka, barkanmu da shigowa wannan channel mai albarka. To fa cikin shirin muka shiga gadan gadan, wato kan gidan sarauta, ganin cewa a yanzu an mana muradin cewa fa sai dai daga bakin mai shaida ya fito ya nuna wa masu kallo har da saurare ganin cewa fa wannan shirin yana nan tafe, ganin cewa fa dab da azumin nan za a da shi. Sai dai a yanzu gidan sarauta sun mana alkawari har da cika mana muradi. Sai dai a yanzu an dawo wani shirin mai dogon zango, wato kwan gidan sarauta. Sai dai mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar wannan channel ganin mun dora muku wannan cikakken shahararren fim, wato kwan gidan sarauta. Sai dai gidan sarauta ya sha bamban da kalar season season ɗin da muke kawo muku, ganin cewa fa gidan sarauta yana karatar da nishaɗarwa da wa'azantarwa, ganin yadda Prince Bello ya fitar da acting ɗinsa har yake fitarwa ganin cewa ba zai iya alin sakin Bintu ba. Sai dai Bello ya yi da na sanin sakin Bintu, ganin cewa fa mai martaba ne ya gargaɗe shi ganin cewa fa ya maza maza ya saki Bintu, ganin cewa a yanzu Prince Bello ya riga ya saki Bintu. To fa masu kallo, a nan aka tsaya a cikin shirin nan mai dogon zango, wato kwan gidan sarauta. Sai dai a yanzu yana mana lale maraba ganin cewa fa ku same mu a cikin wannan channel mai albarka. To fa cikin shirin muka shiga gadan gadan, ganin cewa fa mai shadda ya ba mu bayanin ganin cewa yanzu wannan shirin mai dogon zango, wato kwan gidan sarauta, ya sha bambanta kalar shirye-shiryen da ake yi, ganin cewa daman a baya matsala aka samu, ganin cewa a yanzu an sha maganin matsalar fa. To fa daga bakin Yarima fa ya yanke jiki ya faɗi ganin cewa abin da Ma'azzam ya aikata. Sai dai Ma'azzam. To fa kai dai mai sauraro, kawai ka biyo cikin wannan tasha mai albarka ganin cewa fa mun nuna muku cikakken bidiyon abin da ya faru a cikin shirin da zamu kawo muku na gidan sarauta. Sai dai shirin nan na gidan sarauta yana ƙawatar da mutane. To fa a yanzu da cikin shirin ganin cewa fa komai ya riga ya canja, ganin cewa fa a yanzu fa Prince Bello ya yi umarnin cewa da Yarima ya gaggauta ya masa alfarma ganin cewa fa da ya dawo Bintu, saboda fim idan aka saki Bintu ya riga ya zo ƙarshe. Sai dai masu kallo da sauraron mu, muna so mu haɗu a comment section ganin cewa fa ku sa mana alamar cewa idan Bintu ta dawo gidan sarauta, ya za ta kasance tsakaninta da ita Fa'iza? Sai dai Fa'iza tana da matuƙar kishi ganin cewa fa ta tsani Bintu, ta tsani alinta, ganin cewa a haka ta sa mata guba, ganin cewa ɗan da Bintu ta samu juna biyu, ganin cewa a yanzu Fa'iza ta sa likitoci su gaggauta hallaka shi. Sai dai Fa'iza ta ci nasara akan Bintu ganin cewa fa ta yi amfani da likitoci daban-daban ganin sun mata ƙwayoyin allurori ne har da magunguna, ganin cewa fa an hallaka ɗan da ke cikin Bintu. Sai dai Prince Bello duk da haka bai ce komai ba, ganin cewa fa Yarima ya ce ya kwantar da hankalinsa, kuma abin nasu ya riga ya rabu gida biyu, ganin cewa fa ga Yarima ba shi da lafiya kuma ga Bintu za ta haifi ɗa. Ganin haka Bello ya gaggauta haƙuri ganin cewa abin da Fa'iza ta yi masa ta yi matuƙar ƙona masa rai. To fa a yanzu masu kallo da sauraron mu, ganin cewa fa a yanzu cikin shirin muka shiga gadan gadan, ganin cewa a yanzu an dawo cikin shirin nan mai dogon zango, wata kwan gidan sarauta. Sai dai yanzu za ta kaya tsakanin Fa'iza da Bintu, ganin cewa Prince Bello zai dawo da Bintu. Daman a baya, masu kallon mu da sauraron mu, Bello dai saki ɗaya ya yi wa Bintu, ganin cewa fa Yarima ne babu yadda zai gaggauta shi, kuma tunanin Bello shi ya sa wa Prince Bello ganin cewa shi sanadiyarsa sarki ya kamu da rashin lafiya. Sai dai sarki ya masa gargaɗi, wata kwan Yarima ya yi wa Prince Bello gargaɗi har da jan kunne ganin cewa shi wannan cutar ba shi ya saka ba, abin da Fa'iza ta yi matuƙar aikata shi ne a baya. To fa masu kallo da sauraron mu, sai dai mai ramin mugunta ya gina shi kaɗan ba ƙato ba, ganin yacce yanzu za ta kaya a cikin shirin na mai da gwanzango. Sai dai mai sauraro, ka dakace mu a cikin shirin wannan. Amma mai sauraro, kada ka manta kana tare da wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shari. Amma mai sauraro, idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko wannan channel ɗin, muna mai roƙonka da ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai mai sauraro, ci gaba da bibiyar wannan channel mai albarka. A dakace mu.